Ni ina da kishi ne na ƙasata da mutane da al'ummata.
Na mutanen.
Saboda haka ba zan iya yin aiki da mutumin da zai zo ya yi ƙarya ƙirƙiri, ina jin shi ya zauna yana yin ƙarya akan abin da ba shi ne ba, kuma in yi wannan. Gaskiya ba zan, duk lalacewa ta ba zan yi wannan aikin ba.
Wani sako kike da shi ga su mawaka da ma duk wasu masu harkar nishaɗi? Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin. Kamar yadda aka saba, sunana Usman Kabara. Shirin Mabuɗi, kamar yadda muke faɗa, ba ƙofar da ba ma son mu buɗe sai dai wacce take a kulle, kuma in ta kulle ɗin ƙoƙari muke mu sa mabuɗin mu mu buɗe ta, saboda me? Mu ga ina za ta ɓulle. A arewacin Najeriya, kamar yadda muke faɗa, ɗaya daga cikin matsalolinmu shine komai a baibai muke kallon sa, kuma komai gurguwar fahimta muka fi masa fiye da mu kalle shi ta fuskar abin da zai amfanar da mu. In ba manta ba, a baya a cikin bakin mu mun ɗan yi hira akan abin da ya shafi harkar fina-finai da ma harkar intanet da sauran makamantansu. Saboda haka yau za mu yi magana akan wani abu da shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake arewa kuma ya zo ba zai tafi ba. Domin kuwa kai da ni da ke kun san ba zai tafi ba, shine kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ina tare da wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka asasa ko kuma suka duro farko-farko akan maganar waƙe-waƙe a harkar Kano tun ma kafin a fara ce mata Kannywood ɗin. Ma'ana, idan ka kalla akwai kiɗan gambara da aka sani na da, to shine bature yake cewa rap. To shi yana ɗaya daga cikin wanda suka assasa ko kuma suka fara rap da Hausa har da Fulatanci yayi. Saboda haka ku biyo ni a cikin shirin, kar ku yi nisa. Za ku iya kallon shirin Mabuɗi a ƙawayen talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV da Tozali TV da kuma Muhasa TV da ke Kano. Saboda haka kar ku yi nisa, ku yi subscribing sannan ku tura yan da abokan arziki. Ku biyo ni. Barkanmu da dawowa cikin shirin Mabuɗi. Yanzu sai ku biyo ni mu tsanduma cikin shirin. Kamar yadda nace, kar ku manta da subscribing da sharing da liking da duk abin da ya kamata ku yi. Kuna iya shiga kuma comment ku tofa albarkacin bakin ku, sannan kuma za ku iya kallon mu kamar yadda nace a talabijin ɗin da suke kawayen mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka ka dai.
Shirin Mabuɗi.
Malam Kabara. Barkan ka dai.
To, ga wanda ya fara ganin ka yau, ni ba zan iya gabatar da kai ba saboda kai jini na ne.
Haka.
Saboda haka ga ka ga su.
To, a sunana Nazir Ahmad Hausawa, a Ziriums, kuma kamar yadda ka gabatar da ni din haka ne, ana ɗaya daga cikin waɗanda suka farko farkon mutanen da suka fara yin harkar Hausa hip hop a arewacin Najeriya. Ana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara, ni ne na farko da na fara sakin album internationally, na kuma release CD ɗina da sauransu a Amurka kuma internationally gaba ɗaya. Za ka iya sayan shi a ko ina faɗin duniya. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fara zuwa attending abin da ake kira music, menene music festival ne da Hausa?
Irin kamar bikin Kalankuwa.
Kalankuwa ko? Kalankuwa.
Idan baje koli yana da nasaba da sai da abu.
Sai da abu, kalankuwa, so ina ɗaya Yeah, so ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fara attending ɗin International Music Festival a Niger Republic da abubuwa da dama dai.
Kalankuwa shine zagayen aje nan aje can.
So kusan kaɗan abin da cikin abin da zan iya cewa kaina kenan.
Baka faɗi ɗaya ba.
To.
Baka gaya musu kana cikin wanda rabo ya tarkata ba lokacin da yake takame a Kano.
To haka ne, ina ɗaya daga cikin waɗanda aka haramta sauraron waƙoƙinsu a jihar Kano a lokacin gwamna Shekarau sakamakon waƙoƙi da muka yi.
A daidaita muku sahu aka ce.
Eh, a daidaita sahu ba, eh, haka.
A Nazir, barka da shigowa cikin shirin Mabuɗi.
Yau, barka ka.
Kuma kamar yadda muka fara tattauna da shi, Nazir yana zaune a ƙasar Amurka ne kuma shekara da shekaru, sannan kuma yanzu haka ya kawo ziyara nan da ya ce in ya shigo zai zo, kuma shi sa an ce to tunda mun kama ka ba za mu baka ka tafi ba.
To ai baka ki ba in ban da kai din, ai ba wanda zai zaunar da ni tunda ka duba yanda nake.
Eh, ba komai.
Wucewa ne, ban shirya interview ba, ban kawo ni kai na zo in gaisar kawai.
Yau to shi da ai to ka san mu kuma in muka ga nama ba za mu bari ba sai mun an yanka.
To da amin afuwa na je na dawo, kaga in sa hoda in dan taja su mata, in sa riga mai kyau kamar yadda ka sa, in cike hula.
Ka dan tada ta. Eh, ai gara ni miliyan 8 bari ma ai kai da sauranka.
To da abin ya
A Nazir, mu kalli waƙa, ya kai ka fara harkar waƙa da farko.
Na'am.
Na san kana cikin waɗanda suka fara koyon kiɗa kana muna yara.
Kana cikin wanda idan ana maganar studios a Kano sai an sa cikin, dan na tuna akwai studios da dama da ka riƙe a hannunka da sauransu. Akwai wanda ma ka koya wa kaɗe-kaɗe, akwai wanda ka koya ma ya za ma su rera waƙa da sauransu. Sannan ka shiga ayyuka banda na jarida da sauransu, wanda kila da sannu za mu je na. Menene ya kai hankalinka kan koyan kiɗa da farko, don na san da shi ka fara?
To gaskiya kiɗa zan iya cewa na taso a gidanmu ina kallon Soul Train. Shirin Soul Train na Amurka na rawar baƙaƙen fata da shauransu.
Baƙaƙen fata,
So idan muka kalli Soul Train a lokacin nan, zamanin Betamax, Betamax video, ƙato bidiyon nan da kasa ɗan ɗan karan babu tun kafin VHS ɗin.
Video, babban kaset. Betamax babba.
Betamax yawa. So idan muka kalla za mu fito waje mu ɗan yi tsalle-tsallen mu.
Ku gwada.
Akwai wani group na sun girme mu sosai, su Isiyaku Kafinta a lokacin nan. Suna da group da ake kira Shalama.
Na san
So Shalama su kuma kaga ai na turanci ne.
Na turanci su kuma nasu
So muna kallon su, muna ɗan kwaikwayo. So that's how ta inda na fara sha'awar waƙe-waƙe kenan. To kuma sannan mahaifina yana ɗaya daga cikin waɗanda suka asasa ƙungiyar Kusha'un Nabi a Kano. Da suke so, amma su kaga ba sa kiɗa ai Da murya ce kawai za a zauna a waƙa, sa Awwal Iguda, su marigayi Sidi Musa da sauransu.
Na begen Annabi. Murya ce. Sidi Musa.
So duk tare mahaifina har gobe yana zuwa taron Kusha'un Nabi suna yi.
Wannan taron Mawaƙan.
So wani lokacin yakan tafi da ni. Wannan ina ganin shine gaskiya abin da ya assasa mun sha'awar yin waƙa har na fara gwadawa ina yi da sauransu.
Ya assasa maka.
Na san za ka yi dariya, ina jin waƙar da na fara tunanin zan yi a lokacin nan, akwai wani group da muka ƙirƙira a unguwarmu da ni da wani ana ce mishi Ali Jamilu da ina jin ko shi ta ne, na manta na ukun wallahi. Amma dai muka ƙirƙira muka ce za mu zama za mu yi waƙa kamar yadda Boyz II Men suke yi, amma yaban Annabi za mu.
Oh, Boyz II Men nan Tashi hankali. Da Boyz II Men style, amma waƙa Annabi za a yi.
Ai in na tuna ji nake kamar in nutse a Ina ba zan iya tunawa ai.
Za ka tuna baitin ka?
So that abu na farko ki shine na farko, to then again, ina secondary naga akwai ɗakin abokinmu Aminu yana gyaran electronics. So dan yana da videos, video decks da yawa.
Da yawa.
So muna zuwa ɗakin shi, muke zuwa mai kallo. Sai aka kawo fim ɗin Badakala. Iya multimedia.
Badakala da na iya tama.
Aka saka da Badakala, na kalla. I was like, ina son in wannan.
Wannan abu.
Na tambaya, sai wani ke cewa a wurin, sai cewa ai a ɗan da suke. To ga gida, ga gida Hausawa lungun kwarkwan.
Kwarai kuwa. Kwarai.
Kawai sai ana gari na wayewa, kawai sai na tafi Yantama. Na je na duba, kawai na fita sabon titi na je.
Ka kawo ta kan sabon titi ɗin nan. Dan wannan ɗan benen nasu na da?
Eh, dan benen nan na da.
Wanda da kurkuku.
Yau na je na gabatar da kaina, dan Azum Baba ce ɗaya an gurasa a Bashir Mudi ya kasai ha musu iyan tama a wannan lokacin, su Alhamis Di Bature Makwarari suka dariya, suka ce to ai ba ma sa yara a fim. Ba mu da labaran yara, amma in akwai ta kama, amma ban daina zuwa ba, na ci gaba da zuwa.
Kuma gashi dama ni da kai ɗin
Jikin dama yaya yanzu ma aka cika, balle a wancan lokacin na ci boga.
Ka ɗan haɓake, ka ci boga.
Yeah, so a wannan lokacin, a lokacin nan Nasiru Ishaq ya rasu.
Nasiru Ishaq ya rasu, ƙwarai kuwa.
Shine kasan makaɗi na farko na Kannywood.
Na san Nasiru Ishaq, ƙwarai kuwa.
Sai Ali Baba yana a lokacin nan shi ma koyan kiɗan yake.
Shi ma yana koya a wurin su.
Da su Sammani Sani Gwale, su ɗan Dirmusa da Tima, Sani Yusuf Ayagi, Ado Ahmed Gidan Dabino, su ɗan Azum Baba da suna A lokacin RK Studio, RK Studio da Iyan Tamara na Kamaya.
Gwale. Tun suna RK kenan. Raina Kama.
So Bashir Mudi ya kasa shi ya bani shawarar aka da shi da Baba Ali aka sai suka bani shawarar, suka ce kaga yanzu babu labaran yara, amma idan kana son ka zama industry ɗin ka je bayan kyamara ka koyi wani abu a bayan kyamara, zaka daɗe a industry ɗin, zaka ga mutanen da za su zo su yi shura su tafi, kai kuma kana nan.
Kana nan Okay, that's a good advice ne mai kyau.
So that's how I started. That's how I started. So na fara dan ina kallon Ali Baba ya sai da shauransu, sai aka samu akasi, dan Azum Baba ce ɗayan gurasa da iyan ta masu kawa suka yi tawari.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dan Azumi je buɗe RK.
Shi kuma iyan A iyan tama sa multimedia shi.
Shi kuma iyan tama ya tsaya a Sai na bi dan Azum Baba ce ɗayan gurasa.
Okay. Me yasa ka bi shi? Ko kusanci ne?
Eh, abubuwa da yawa. Na farko ni fan ɗin dan Azum Baba ce ɗan gurasa, in baka manta ba, muna yara. Idan ana neman Shine Abubakar Imam ɗin zamanin
marubuci. Imam ɗin su, ƙwarai kuwa. In dai Wanda bai sani ba ko ran nan wannan yayi magana shi.
Dan Azum Baba, in dai rubutu ne na labarai. Ka san yaran yanzu da kamai suka san shi.
Kamai dan wannan yayi magana shi da muka yi hira da Professor Abdullahi, shi ma ya magana shi a ciki.
Yeah, so dan Azum Baba is like is like Abubakar Imam.
Kamai.
So to me like a ce ina mu'amala da ina ƙarƙashin dan Azum Baba ce dan gurasa is a privilege.
Kai wannan Capacity ne.
Capacity, yeah, capacity. Yeah, so that's why na bi dan Azum Baba ce dan gurasa. So dan Azum Baba ce dan gurasa ya ce kallon ya ce mun, Kai fa za ka iya music ɗin nan. Na ce, to shikenan. Ya siyo min piano, ya siyo min duk kayan abubuwan da nake buƙata.
Da za ka yi.
A lokacin nan ka san ba kwamfuta. Deck ake sawa da amplifier da tape.
Deck ne. Da speakers da tape.
A fara waƙar daga farko zuwa ƙarshe. In aka yi kuskure a ƙarshe, sai an dawo, sai an sake daga farko.
Sai an sake. Yep. Har sai an samu straight take.
To a haka ba zan manta ba, Sammani Sani Gwale da su ɗan masa titima ɗin da mutanen da suke dan gidan Dabino zuwa nan Arke Studio ɗin suka dinga training ɗina by force. Really, zan zauna a keyboard ɗin.
Dole.
So ban taɓa karantar keyboard ba, ban taɓa karantar music theory ba. No, I learn by ear. Na yi learning piano, na iya kaɗa piano, za a yi mun karin waƙa kamar yadda su Ali Baban suka yi su ma.
Su Ali Baban suka yi.
Eh, haka ni ma na yi da shauransu.
Ba wai dan wannan haruffan music ɗin ba.
Yawwa, so daga baya sai aka zo aka buɗe Lenscope Media.
Na su Sani Ma'azu.
Su Sani Ma'azu suka kawo kwamfuta. Duk Kano babu student da ke da kwamfuta.
Su Salisu Ma'azu, Salisu Ma'azu.
Su suka kawo. Salisu Ma'azu was the one call me nan wuce ina dawo daga makaranta. Ina FCE a lokacin nan. Ya ce, ka zo ka fara koyon kiɗa. Na je.
Daga nan suka fusge ka a biology kenan.
Yawa, Ya introducing ɗina a gurin Ibrahim Ninko. Na fara. So a wannan lokacin ne Adam A. Zango ya zo.
Ya zo.
Su Adam Mai Gaskiya, su Banges, Hawa MD Abdulsalam.
Abdulsalam.
Tuna ta? Yawwa, all of them, lokacin su Hajin Papa, All Mu'azzam, da gidan Atiku ɗin nan ne a lokacin nan.
Eh, Hajin Papa. Kwarai kuwa. Mu'azzam
So ta yadda aka yi na learning kenan, kuma na zama ni ne na farko a jihar Kano, Bahaushe dan Kano, da na fara kiɗa da MIDI.
Da MIDI piano, MIDI.
Ne aka fara ma wannan training din na iya da shawararsu. So wannan shine dalilin da yasa da yawa zaka ji da yawan wasu mawaƙan a wancan zamanin da muka zamani da su, zaka ji sun ce ni ne na fara koya musu.
Da ka Ya know.
Saboda bayan an rufe Lenscope ta Kano, sai na koma Solfa.
Solfa fa. Ah, Solfa Studios a Zuro.
A rufe rufe Lenscope ne na koma Solfa.
Solfa kuma na san sa'a da musu waye duka sun yi su ya.
Eh, yawa.
Sun zo daga baya ne masu.
Eh, ni na kai su, ni na kai su ai. Saboda ai da aka rufe Lenscope Media, na tafi Solfa, kawai sai na ja mutane na. Khalid Kaciya, Adam A.
Kaciya.
Zango, wane ne ɗayan ne?
Da wannan Akwai wanda ga sun Awwal Ishaq.
Su Awwal Ishaq, Awwal Ishaq, Ah, no, Awwal Ishaq, Awwal Ishaq yana nan, amma shi ina jin a Solfa muka same shi.
Ai, shi kaman daga baya. Ko ya riga?
Shi a lokacin nan ya shi ma waƙa yake sosai a lokacin nan.
Waƙa yake, yana waƙa sosai.
So duk tare muka fara. So a wannan lokacin gaskiya na yi training, na samu damar yin training ɗin mutane da yawa. To cikin ikon Allah
Shi sa suke cewa kana cikin wanda suka koya Adamu Zango kiɗa.
So haka. So idan a wannan lokacin gaskiya saboda makaranta da nake yi, ban mai da hankali wajen yin waƙoƙi manya-manya ba. Saboda haka sai na mai da hankali wajen yin shirye-shirye na musamman.
Kana NCE
Idan aka kawo talla, ni ne mutumin da zan iya talla na gidajen rediyo. To duk da again ba makaranta na je ba, su kuma ƙwararrun ma'aikatan jarida na wannan lokacin za su zo za su gaya min su ce akwai Nuhu Tahir.
Za su zo da kwakwalwarsu da Tahir, na san Nuhu Tahir.
Nuhu Tahir a lokacin nan, ba zan manta ba, tun a Lenscope ya yi aiki da kamfanin, ina jin ko Benson ne, kamfanin sigari.
Benson Hedges.
Sun yi wani tour.
Wannan ya aiki kamar na jin ko da Tobacco Company.
So one of those, I can't remember exactly. So, yeah, no, Nuhu Tahir was the one person da zan ce maka gaskiya shi ya fara installing ɗin in ma tsaya in san menene sound engineering.
Yeah, NTC, I think,
Ba wai kiɗan ba.
Ɗaukar sautin.
Saboda mutane suna haɗa biyu. Mutane ba san cewa akwai music producer, akwai kuma sound engineer ba.
Akwai sound Engineer daban.
To sound engineer Nuhu Tahir is the one that said, "No, kaza za ka yi. It doesn't sound kaza." He's not a sound engineer, amma saboda ya aiki da ƙwararru, ya aiki da Turawa.
Saboda yau da gobe.
Wannan kuma a gine bani damar da aka zo za a ɗauki ma'aikata a BBC World Service Trust na hai.
Inda muka yi aiki tare.
Na zama producer yawa. Abin da ya sa wani zama producer kenan.
Ga wanda ya sanya take ne, wanda ba yan Gen Z ba. Ya take ne, hakan take to Ya taɓa zama producer ne.
Hakan take, hakan. Yes. Yeah, so wannan dalilin ne na goge wannan gogewa da na yi. So kusan a taƙaice kenan.
Takaice. Yadda ka fara kenan.
Kuma again dalilin da ya sa kenan na fara waƙa. Again ina cikin yin waƙar a nan Abuja. Mun je wani taro da su, akwai wani taro da su Audu Maikori, wanda yake shine mai Chocolate City, ubangidan su MI, Jax.
Maikori. City, In kwanaki ma na ga wani bidiyon ka kun haɗu da MI a New York.
Open mic. Yes. So mun saba suna yin wannan open mic ɗin, ina zuwa, amma saboda ni da Hausa nake abubuwa na, na ƙin yi da Turanci.
Nisa. Ra'ayin riƙau na Kano?
To ai Kana ji,
Ko na Bahaushe? Eh, duk da yake ni ma an ce na ƙi Turanci sai Hausa kawai nake ta buga.
Duk turancin da zan yi a duniya ba zan iya yin turancin da Bature zai ba.
You will never be.
Ba zan iya.
Ba za ka yi ba.
Ni ba Bature ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka Hausan nan dai ita ce.
Kamar yadda duk Hausan Bature ba zai Turanci ba zai kai ka ba.
Yawwa, kuma ina kishin Hausa ne. Gaskiya ina irin wani lokacin nakan ce ina ma bana kishin Hausa kamar yadda nake kishin Hausa. Ina tabbatar maka da yanzu da ai da yanzu ina tabbatar maka ina kyau sanda yanzu na wuce duk inda mutane suke tunani.
Saboda lokaci in suna buge gwiwa ko in aka buge Yeah, I know.
Idan da na ce zan yi abubuwan Turanci, da yanzu na wuce duk inda ake tunani.
Turanci. It's true.
Amma na dage na tsaya ina kallon abin da Turanci zan ce ko a jikina ba zan yi ba.
Za mu yi magana talabijin ɗinka ta Hausa da ka fara.
Nawa?
Saboda kan kai magana Hausa. Kafin mu je nan, A Nazir, harkar waƙa a wannan lokacin da yanzu, ta Bature compare and contrast.
Na.
Jera mun su in gani.
To, a wancan lokacin muna improvising muke yi. Ba mu san ma me muke ba.
Me kuke nufi da improvising kuke yi?
Improvising wato gwaji ne.
Gwaji.
Gwajin je ka mutu. Kai kanka baka san me zai fito ba. Saboda babu wanda ya taba, babu wanda ya nuna mana. Ba mu san wa za mu tunkara ba. Akwai wani irin matse Eh, akwai wani irin ma matsewar kai da muke da shi a wannan lokacin, na kullewar kai da muke da shi a wannan lokacin.
Kwakwalwar ce gudu ta je ta
A wannan lokacin ina tabbatar maka a cikin Sabon Gari da coci-coci da suke wajen garin Kano akwai ƙwararrun makaɗa masu sound design ɗin da shauransu, amma ba mu da tunanin ma mu je mu ce su koya mana.
Already da masu da masu sound design, engineering duka. Eh, za a ce coci za ka koyan kiɗa?
Exactly. So saboda wannan abun we were backward. So duk abin da muka yi tunani ne irin namu, ka taɓa wannan cikin sa'a sai ya aiki, wannan bai ba, Gyara samun sa'a.
Gyara samun sa'a.
That's abin da muka yi. Kuma kasancewar mu ne na farko, gidajen rediyo da talabijin ma ba sa karɓar mu. Ba zan manta ba, shiri na farko na entertainment a radio station na Hausa film da aka fara yi, sunan shi Tambarin Fina-finan Arewa.
Tambarin Fina-finan
Mu ne na farko a arewacin Najeriya da muka yi shi. Muka yi designing ɗin shi a Let's Go Media, Hawa MD Abdulsalam da Alkasim.
Alkasim na ɗan Jos?
Alkasim, yeah.
Okay.
Yeah, Alkasim, yeah, Ilyas Kasim.
Alkasim Ilyas. Ilyas Kasim.
Ilyas Kasim, yes, Ilyas Kasim.
Ɗan Jos.
Su ne host ɗin show ɗin. Muka yi shi. Albarkacin an buɗe Ray Power a Kano suke karɓa. Tambarin Fina-finan Arewa. Mutane da shekaru 20 ko in ce 19 da suka wuce.
Na tuna shi, na tuna shi. Kamar 2021 fa.
Ya da dadewa.
Shekarar irin shekarar
So mutanen da suke sauraron Ray Power a wannan lokacin sun kowa ya san wannan shirin. Amma in ka ga yadda muka yi wannan show ɗin, su kaɗai suke karɓa. Ba zan manta ba, akwai mutane irin su Buzo Ɗan
Su ma ina gana da nasaba da ba saboda ba wannan bane.
Ba ta ɗan Kano ba ce, ba Bahaushe bane.
Hausawa
Eh, ba Bahaushe bane, shi sa ya karɓa.
Oh, Buzo Dan Fulo mai algaita?
Ya, Buzo, eh, akwai Akwai shirin, akwai lokacin da Buzo Dan Fullo ya taɓa yin wani shiri mai kama da wannan Tambarin Fina-finan Arewa ɗin, ya haɗa waƙoƙi da shauransu.
Buzo.
Ya kai wani gidan rediyo, ba zan faɗi sunansa ba saboda ba daɗi. Jifansa suka yi da a gabansa aka ɗauki sidin aka yi jefar da aka ce wannan shirman ba za a kalla ba. Amma yanzu ka duba yadda mawaƙan mu suke kaiwa. Ka duba irin biki, in yi biki a arewa sai an haɗa da su. A lokacin mu duk babu wannan.
Babu. Kawai ku na ga karci ƙasa buba kuka yi.
Karci ƙasa buba muka yi, mun yi iyayen mu. Wani lokacin nakan a MV ina kishin su, wani lokacin ce ka ina ma yanzu na fara. Da yanzu ni ma na zama superstar na gaske.
Ya ka Amma yanzu misali, ina ka sa gaba?
Da na tara kuɗi. Now, Yanzu abin da na sa a gaba shine, na ji daɗin wannan tambayar da kai mun. Da yawan mutane sukan tambaye ni me yasa ma na daina music.
Ɗaya kenan. Yasa mun ce maka ina ka sa
Dalilin da yasa na ajiye shine idan ba mu da wanda zai mana abin da ba mu da wanda zai, kullum ina faɗa a ina cewa abin da muke lacking a arewa, entertainment industry na arewa gaba ɗaya, da film ɗin, da music ɗin, da art, paintings ɗin nan, sculptures da sauransu, ba mu da structure.
Babu.
Kuma an rasa wanda zai creating structure. Idan ba a samu wanda zai creating structure ɗin ba, ba mu fa da wanda zai creating structure.
Babu.
Idan muka zauna ba mu creating structure da kanmu ba, muna zaune.
Ainihin tsarin da za a tafi da shi kenan ko?
A yi haƙuri, kar ba ƙabilanci ba ne wannan, magana ce ta gaskiya zan faɗe ta.
Of course.
Ɗan kudu wanda bai san waye mu ba, bai san menene mu ba, sun riga sun samu structure, su za su zo su kafa structure a nan, su yanda suka ga dama da al'adar tamu da ɗabi'ar tamu da komai namu, kuma ba mu isa mu wani abu akai ba.
Su mamaye shi.
Wallahi ba za mu iya komai akai ba. Bari mu baka misali a fina-finan Hausan da ake yanzu, abin da zai faru kenan.
Ya ma fara.
Na sha faɗa wa 'yan fim, 'yan uwana 'yan fim, tunda ni ma ɗin ɗan Kano ɗin ne. Wallahi idan ba mu yi wasa ba, 'yan kudu ne za su zo su karɓa industry, muna kallo sai abin da suka yi. Tunda ya za a ce ba Bahaushe ne ya Sons of Caliphate ba?
Ka tuna In Sons of the Caliphate, right?
Ya za a ce ba Bahaushe ne ba?
Dan tuna maka wani ma abu a baya, based on kamar maganar da kai. Akwai lokacin da Ake fina-finai tun na su Camama ma, na su Ibro, da su lokacin akwai yan few sentimental films da ake yi.
Eh, na cikin gari.
Eh, su Oscar suka shigo da su fim ɗin Macijiya, su wani. A lokacin gaskiya sun shaƙi harkar, sun shaƙi harkar.
Sosai.
Eh, sun shaƙi ta.
Sosai,
Da ƙyar Allah ya ƙwace su daga hannunsu. To amma kuma me, yanzu an koma kamar an
An kuma koma ya so the same thing abin da zai faru akan music kenan. The same thing abin da zai faru akan music kenan. Saboda haka sai na ce okay, abin da yawa mahaukaci ya shiga kasuwa aka cewa ko mutuwa ta je kasuwa ya.
Mutuwa ta je kasuwa,
Idan na ina zan yi, me zan yi? Allah ya taimake ni na samu horaswa ta ƙwararrun 'yan jarida har hawa biyu. Na yi da BBC, na yi da Voice of America, kuma na yi aiki da private organizations a can US ɗin ma, masu zaman ƙungiyoyi masu zaman kansu. Na yi aiki harkokin na fim ɗin da shauransu.
Ka yawo da producers
So na ga yadda abubuwan suke.
Na ga ka je kana sound har da na wani kamar fina-finan
Fina-finan Indiya da shauransu da ake a America. So saboda haka sai na ce to bari in creating media ta kaina. Abin da ya sa muka fara Sarewa kenan.
Sarewa Media.
Da ni da Abdulrahim Hassan.
Na muryar jama'ar Jamus.
Na DW. Da muka Sarewa Radio, abin da muka yi tunanin me shi ne ta zama kamar yadda Sound City take. Kiɗa ne zalla da kuma abubuwan da suka shafi waƙoƙin Bahaushe.
Kiɗa zalla.
Wallahi a lokacin da muka yi ga maka kwata-kwata sai zamana duk wanda ne wa magana ya aiko mana da MP3 ɗin shi ma a saka. Wallahi abin ya gagara. Ban san dalili ba. A America nake, suna nan, ban san dalili ba. Mai yiwuwa akwai rashin wuta, mai yiwuwa akwai rashin intanet mai ƙarfi, ba su yi uploading ba. Tunda akwai abubuwa da yawa da a can in an gaya maka ba za ka iya fahimta, sai ka kasa gane A me yasa sai ka zo sai ka gane To ashe abin haka ne.
Kamar mafarki. ce, ayya. Daga wayar kamar Cajin wayar kamar shiga.
ka gane. Yawwa, So wannan abubuwan da yawa, so shi yasa sai ake sai muka juya Sarewa Media, muka zama muka fara yin komai da komai. Daga baya sai muka gane cewa okay, radio fa na tafiya. Radio ta kusa Ta kusa tafiya, ta kusa tafiya.
Gaskiya tana zama obituary. Allah ji kan rai.
Saura kaɗan. Akwai ragowar lokaci, amma dai mutumin da zai sa kuɗinsa yanzu a rediyo, ina ba shi shawara kai.
Da CD plate ya fito, ban katse ka ba, saurayi, da CD plate ya fito.
Now.
Gaba ɗaya CD plate ɗan ƙaramin ko da DVD ya yi rayuwa ne within 20 years ya tafi yau.
Ya tafi.
Yau ina yake?
Babu shi.
To haka rediyo za ta yi, za ka ce na gaya maka.
Wallahi so sai da haka,
Dole su wannan shekarun da ake gani akwai saura, to kaɗan ne.
To again na zauna na kalla na ce okay, to a mawaƙan mu, ɗaya daga cikin abin da ke kashe su ba wai waƙoƙin ne yanzu ba a iya ba. A yanzu mun samu makaɗa sun iya kiɗa Da kayan aikin.
Da kayan aiki ma.
Ana zuwa Lagos ɗin ayi, amma abin da yake faruwa shine in an yi waƙar, what's next? In an gama waƙar daga studio, ina za a kai ta?
Menene za a yi?
Waye zai ji? Waye san an yi? Promotion yana ɗaya daga cikin abin da muke yawa tallatawa yana ɗaya daga cikin abin da muke lacking, ba mu da shi a arewa.
Tallatawa.
Sai ce to bari na kalli tashoshin kiɗa da muke da su a Najeriya. Ba zan lissafo sunaye ba, amma suna nan da yawa barkatai, mutane sun san su. Ba za ka taɓa ganin an sa waƙar ɗan arewa ba. Duk iyawarsa.
Ba Ma ruwansu da shi.
Zan iya irga maka mawaƙa biyar da zan ce maka an sa waƙoƙinsu, amma ba koyaushe ba. A shekara bai fi a sa waƙoƙinsu sau uku ba. Saboda haka sai ce a to ina kalla na ga a to ai me yasa ba za mu yi namu ba? Me yasa ba za mu ƙirƙira tamu ba? Shine dalilin da yasa muka fara HMTV, Hausa Music Television. Kuma niche ɗin da muka concentrating kenan, ba ruwanmu da siyasa, ba ruwanmu da film, ba ruwanmu da komai, kawai music ɗin ne.
Zallan kiɗa.
Zallan music ɗin.
Nan ne Alƙiblar.
Music ɗin da abin da ya shafi music ɗin.
Alƙiblar.
Kasuwar sautin, ina aka je, ina za a je, irin su music festivals ne, award show ne, chart ne da shauransu.
Chart.
Kaga kamar chart ɗin.
Like a music chart.
Eh, music chart ba, eh, za kamar Zafafa Goma.
Goma.
Misali, idan ka kalli chart ɗin kaɗai ka kalla, duk gidajen rediyo da suke da shi suke yi nasu na san rai ne. Idan na aiki a gidan rediyo yanzu, idan misali yanzu na aiki da kai, misali kana da gidan rediyo, sai ina taking care na entertainment da abubuwa da irin waɗannan. Idan ka ce min mu fara Zafafa Goma mu, ina tabbatar maka waƙoƙin da zan jero maka, zaka ga Namenj, saboda me? Shine favorite artist ɗina ko?
Kwarai.
Zaka ga Malam Six, duk artist ɗin da nake so zaka dinga ganin waƙoƙinsa. Kaga na zo da san rai. Amma abin da mutane suke so kenan, abin da mutane suke saurara kenan. To sai muka ce bari mu dimokuraɗiyyantar da chart ɗin kanshi. A da muka kalli intanet kansa, muka ce bari mu duba mu ga adadin mawaƙan da suka ce su 'yan Najeriya ne. Ka san idan ka saka waƙa za ka sai da ita a intanet, za su tambaye ka wani region kake, daga wace ƙasa.
Za ka sai da Me suna?
To idan ka je wannan kasuwar za ka ga tutan Najeriya.
Eh, akan
To da muka tace Malam Kabara, a cikin mawaƙa 5,000 da suka yi identify, suka ayyana kansa a 'yan Najeriya, a cikin mawaƙa 5,000, da ƙyar muka samu 92.
Guda nawa ne daga nan? A Hausa, a matsayin 'yan arewa Ko Hausawa.
Hausawa.
Ga bibiya ma za su kawai 'yan arewa ne.
Masu waƙar Hausa. Da ƙyar muka samu 92 a cikin mawaƙa 5,000. Ka duba adadin mawaƙan da muke da su. Kaga tun anan intanet ɗin ma fa kenan.
Kaga akwai matsalar rijista da sanin mas akwai su ɗin ko babu.
Yanda Yanda artist, yanda mawaƙi zai profiling kanshi a internet.
A internet a san da shi.
Akwai waɗanda muka ga, akwai artist ɗin da na ga yana da profile guda uku. Kaga ya yayyaga Ya yayyaga ɗan abin da zai samu ɗin kashi kashi.
Ya yaga kanshi. Kashi kashi.
Amma an aure ɗaya yake fa.
Ya zama
Sannan da muka cire mawaƙan siyasa, muka ce babu ruwanmu da mawaƙan siyasa.
To zaka ga sun rabu.
Sannan ba ruwanmu da mawaƙan waƙoƙin yabo.
Okay, yanzu a cikin naku.
Eh, ba
Ba maganar yabon wani ɗan siyasa, wani ɗan Yabo.
a yanzu babu waƙar siyasa, babu waƙar yabo. Na musulunci ko na addini.
Me yasa?
Dalili shine daga sanda ka saka addini a cikin wannan harka, To ina gaya maka.
Harkan. Ko kai ma kana da ra'ayin, ka san mun na hira da Usman Umar Soja Boy, ya ce shi fa shi kawai in za a yi kiɗa a yi kiɗa, kar a matsa masa ana cewa ya musuluntar da ko
A'a, ni to ni ma a wannan line nake. Ni a wannan line nake kawai.
Ya ce shi waƙa sunanta In za ka addini, ka addini.
Waƙa sunanta waƙa kawai. Amma Idan ban sani ba, mai yiwa a gaba mu zo mu ce ga Hausa gospel ga kuma Hausa Islamic gospel.
Kila demand Ko kuma idan tunda mass media muke, akwai yiwuwar kila public opinion poll ya nuna cewa kila masoyan tibin ku sai su ce to muna son ku dinga sa mana sha'irai.
Probably. Akwai yiwuwa. Nan gaba. Nan mai yiwa nan gaba.
Ko ba wai tunno maka yan sha'iransa.
So mai yiwa nan gaba mai wannan. To idan ka tace wannan kenan, to sai a gina sai muka dawo sai muka ce kai.
Su to yan siyasa me suka yi? Laifin me suka yi? Sun ba ku haushi ne?
Ni to Allah ya gani, ni bana son Bana son harkar 'yan siyasa.
Harkar. Nisa.
Dalilin da yasa bana son harkar 'yan siyasa shine ni na farko ma waƙar 'yan siyasa ne ba sa burge ni. Dalili, akwai dalilai da yawa. Na farko, bari ka ji wani abu da ɗaya, Malam Kabara. Ina ɗaya daga cikin mutane na farko a wannan masana'anta da suka fara yin music video na mawaƙan siyasar.
To ka sa Kana da experience, kana da masaniya akai.
Tun tale-tale. Ina cikin mutane na farko da muka fara. Tun kafin duk waɗannan da kaga suna yin su Rarara ɗin su Naziru Sarkin Waƙa su Kaf ɗin su kafatanin su kaf duk kafin su fara.
Na gane. Su wane ne?
Jamhuriyar wannan jamhuriyar da aka fara lokacin da Obasanjo ci zaɓe.
To
Akwai, barka ji, akwai wata waƙa farko ina jin da ta fara yin ta shura ta siyasa arewa, Johnny Inyami.
Johnny Jolly ya.
Kai yara wa za ku so, Abubakar Sani.
Ya, Sani Abubakar abokinka.
Ne aikin waƙa.
Amininka.
Ne aikin waƙa. Aka zo ta biyu. Alu Sakkwatawa muna bayan ka.
Sarkin yamma ba fasa. Ashe zan yi waƙa ni ma.
Ni ne aikin. Ni ne aikin. Awali Sarkin Baki.
Ok, Sarkin Baki shi ma Mai abarba.
Mai abarba. Mu ba wasa muka zo ba.
Kwarai kuwa.
Alheri.
Yes.
Duk ni ne wannan ayyukan.
Duk na tuna.
Amma ni akan kaina I was like, no.
Eh, ba nan nake so.
No, ba zan iya ba.
Eh, ba nan zan nufa ba.
Ai ba zan iya ba ne. Idan mutum ya zo ya ce ina son, ya ayyana yanda yake son mace ko yake son mahaifiyar shi ko wani abu guda ɗaya, wannan wani abu ne. Amma mawaƙin siyasa, ina da kishi, ni ina da kishi ne na ƙasata da mutane da al'ummata.
Da mutanen.
Saboda haka ba zan iya yin aiki da mutumin da zai zo ya yi ƙarya ƙirƙiri, ina jin shi ya zauna yana yin ƙarya akan abin da ba shi ne ba, kuma in yi wannan. Gaskiya ba zan, duk lalacewa ta ba zan yi wannan aikin ba. Consciousness ina ba zai bani in yi ba.
Kamar mawaƙan Turawa ne, sai kaga da wuya suna mutum.
Ba zan iya ba. Kaji an zo ana yaban mutum, ana yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza.
Kuma ka san ƙarya An san ƙarya ne.
Kaji an ce yayi musu rumfa, ya gina musu masallaci. An zaɓe ka dan ka gina masallaci ne ko ka kai rumfa?
Ko Coci ko rumfa.
Ko ka gina musu rumfa shan iska?
So kai har da kishi yasa baka son.
That's the reason. Shi yasa ni an siyasa waƙa ta yan siyasa je can su yi kayan su, ba za mu ba.
Kowa ya zauna inda yake.
Amma kaga irin su DJ AB, irin su Namenj, irin su Abubakar Sani, idan zai waƙa irin wacce yake yi, Dan darariyar lilo, yau irin waɗannan.
Yake yi. Ka kwanta kai nishaɗi ka saurara.
Waɗannan yau waɗannan ina tare, ina nan, ina wannan layin. Amma wancan A'a, ba zan yi ba.
Ta shi lila ƙafa.
Babu ne a ciki.
So ita TV ko harkan sarewa da ka juya ta cewa bari ku yi komai. Yanzu ina aka tsaya?
So yanzu mun dakatar da gangan muka dakatar da Sarewa gaskiya saboda gwaji muka yi.
Eh, ba ma na ga kun fara testing, na ga kun yi gwaji, na ganta an sauke ta.
Mun yi gwaji, yeah, So TV yanzu HMTV mun yi gwaji shekara guda ma ba wanda ma ya san tana ma a existence. Muna ta gwadawa.
Ko da na baro Amurka lokacin kana kan gwaji.
Yawa.
To yanzu haka kaga muna da app na Android na wayata. Akwai Android TV. Sannan muna da Roku, muna da kuma Amazon Prime.
Amazon
Amazon Prime. Dalili shine, abinda muka fara tunanin shine za mu yi targeting ɗin Hausa people in the diaspora, wato mutanen Hausawa da suke ƙasashen waje.
da suke
Dalili saboda suna da wadatar internet da kuma wutar lantarki da za su yi wannan kallon.
Lafiya lau za su
Eh, kaga mu kusan yanzu komai akan YouTube za ka hau ka kalla da shauransu da shauransu, amma programming ɗin da shauransu sai muka ce bari mu fara ta nan.
Internet, komai. Na gane.
To yanzu mun yi wannan, mun ga irin kurakuran mu, mun ga abubuwan da inda za mu taɓa, inda inda za mu gyara da shauransu.
Ina ne tuntuɓe, ina ne tafiya daidai.
Eh, amma idan aka zo akan maganar content, abubuwan da za mu a shekara mai zuwa, ana tabbatar maka mutane za su ga abin da ba su taɓa gani a talabijin ɗin Hausa ba.
Eh, musamman aka je magana nishaɗi.
Musamman wajen shirye-shiryen in harkar nishaɗin music ba, mutane ba za su ga abubuwa da yawa da ba su taɓa ganin irinsu ba.
Na
Because we are all in 100%. Za mu yi tsakaninmu da Allah, za mu yi iya yin
Amma yanzu misali, yanzu mutum ya shiga Android irin a mobile wannan, me ake cewa ne na Android, na Play Store.
Play Store.
Mutum yana iya ganin shi ya sauke.
Da ka saka HMTV, App ɗinmu ne na farko zai fito.
Zai fito. Idan ka saisaita ta ta zama takarbu, ya za a yi ka tafi da ita? Kana Amurka a zaune, ya abin zai yi? Saboda yawanci na san cewa a Najeriya akwai businesses ko sana'o'i da yawa da za ka ga mutum ya tattago, yana buƙatar yana wuri. Kowace hikima za ku burin tafiyar da ita?
Ah, to za ka sa ni sai na faɗa. Ina tunanin in dawo gida yanzu in tafi da kasuwanci na 100% a nan gida.
Kamar yadda muka da muka fara wannan harka.
Irin abin da kai an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Yanzu na ga furfurar ta kama ta ragu.
Ta rubu ai dama can Murya Amurka ce wallahi.
To ka gani? Yau to na gani. To saboda haka irin yadda kai ɗin nan, ni ma ina nan tafi. Zan zo gida, mu ɗebi ma'aikata, mu kama office, mu buɗe
Akwai a yauwa Akwai wanda suke ganin cewa in kana ƙasar waje ka dawo gida ka yi shiririta. To baka tunanin za a ce hanya da kuma ya ne ta ƙare ne ya dawo?
To in ba duk wanda zai faɗi magana ya faɗi magana akan shi. Ana faɗa ne, akwai mutane.
Ni ma an faɗa.
Ai ba wai ba ma wai sai ka dawo din ba. Muna can din ma. Mutum akwai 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 abokin da ya tambaye ni kuɗi.
Wani lokaci ko iyaye da ƴan uwa ba sa fahimta.
Kuɗin ba su taka kara sun karya ba, kuma a lokacin ina Amurka ban da shi.
Ba sa ganewa.
Na ce ban da shi. Ya je yi wa ɗaya abokin namu magana, yake cewa shi wannan wani irin matsiyaci ne.
Allah, kana baka da kuɗi.
Allah. Eh, na ce to in tsiyar in arzikin abin yi ne, me yasa ya zo ya tambayan?
Yawa shine shi zama da shi ba. Sannan kuma
Maganar mutane.
Rayuwan waje ko gida, ai yanda kake tafiya shine yake tafiya.
Ai maganar mutane ma ni akan wai ba kai kasa ba ka zaɗe a America, wallahi kwata ba na lissafin ta.
Sannan Sannan
Idan abin da nake cewa, zama nake ce musu ma ni, idan fitsari abun banza ne, kaza ma ta yi mana. Duk mai son zuwa ya tafi, Allah ba da sa'a a da lafiya.
Sannan abin da nake magana shi, abin da yasa dan fito da magana shine yawanci dawowa gida yana da nasaba da kishin gida. Saboda idan ka je kana ta complain, idan da Turawa dukansu matsorata ne irin mu, kowa ya samu matsala a kasarsa sai ya gudu ya bar kasarsa, to ai gyara musu ita. Har mu je.
To ai Akwai wani rubutu da wannan akwai wani rubutu da na gani sanata yayi, Sanata Sani mai suma na Kaduna, Shehu Sani.
Mu ba za mu iya gyara har wasu su zo Mai gashi Shehu Sani, eh, Santa.
Sanata Shehu Sani wata magana. Ina gani ne dariya, nace ina ma mutanenmu za su dinga kallon wannan.
Suna tunanin.
Kaga yadda mutanen China suke shigowa ƙasashen mu, suke zama, su sa gajeren wando, su saka silifa, su shiga kasuwannin mu.
Kasuwanni. Su ga abubuwa.
Kai kana tunanin za su zo haka kawai za su taho su bar daɗi su zo.
Asarar kuɗin jirgi.
Sannan idan Afirka a bar banza ce, idan da kaga bakar fatar Amurka zai tattara ya nasa ya nasa.
Da wahala. yana guduwa Amurka. Shine Tanzania, shine Gambia, South Africa.
Su ne Ghana, su ne ina ne suna zuwa suna kan business.
Kai kuma so zaka dawo, kai zaka dawo a matsayin dan haya kenan baka yi hankali ba.
Exactly. Abinda mutanen mu suka kaza, na fahimta, na sani cewar idan kana cikin matsala baka iya ganin su, ba lalle ne ka ga solution ba. Ai mu ma da gani har kai.
Eh, mu haka muka yi tunani.
Lokacin da muka da farko, abin da muka yi tunani kenan.
Kila ma mun za mu dawo ba.
Yawa, amma da muka fita
sai muka gane menene.
Muka waiwayo, muka kalli gidan, muka wa gidan idan kallon mikiya da kanmu, ni da kai mun sha zama mu ce kaga kaza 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 ne.
Fiye da shekara 5, 10 kuwa.
Kaza kaza ne. Tafiya ta farko Amurka, sai da na shekara 7 ban zo gida ba.
Kwarai kuwa ta
Saboda ba na son gidan, ba na son maganar gidan, ba na son in zo gidan.
Ni sai da na shekara 5. Wallahi ban yi tunanin zan dawo.
Sai da na shekara 7, shekara ta 7 ban zo ba.
5.
Amma yanzu me nake tunani, amma
Amma kaga da na je daga shekara 1, ina jin katina a Muryar Amurka nake ce maka shekara 10 zan a ƙasar nan.
Ka faɗa.
Ka faɗa. Sai kuma Allah ya kawo.
So, Sai yau saboda ban da gane cewa in na je ba zan dawo ɗin ba, ashe ba za ta yi ba.
Ba za ta yi ba.
Saboda akwai abin da ake faɗa, ina gaya mutane yawanci nakan tada irin wannan maganar saboda karuwar mu gaba ɗaya, ko shirin Mabuɗi yana daga cikin abin da yake buɗewa irin waɗannan maganganu. Akwai irin ka ƙwararru da yawa a Turai da ƙasashen Larabawa ko ƙasashen duniyar da suka ci gaba. Akwai kuma irin ka kaɗan a inda kake a gida nan. Idan ka dawo nan, sai ka fi morar wannan kwakwalwar da kake da ita.
Sosai.
Can ba lalle ma a noticing ɗinka ba, a gane ma kana nan, amma a nan da ka zo, saboda ka ƙware, za a gane kana nan, sannan kuma za ka amfana da mutanen ka.
Haka ne. Sannan akwai wani abu guda ɗaya a yi. Mu a can idan kana tafiya sai ka ga leda a ƙasa, me kake yi? Ɗauka kake.
Ɗauka kake ka nema ɗan A wurin kwandon
Akwai inda zaka je ka saka, je ka saka. Idan kana tafiya kana cin wani abu, baka zubarwa a ƙasa, kana riƙewa a hannunka saboda ka san zaka
Baka zubarwa. Kuma ko da yau ka shiga wannan ƙasa, sai ka yi resetting dan ka san akwai dokar da ba za ta baka kai wannan ba.
Sai Yawwa. To ɗaya daga cikin abin Ɗaya daga cikin abin da yake damun mutanenmu shine mun yi giving up akan kanmu.
Ya ma zama ɗabi'a.
Mun fidda rai.
Ba mu yarda cewa za mu iya canza halayyar mu da ƙasa.
Mun fidda rai ƙasar mu za ta gyaru. Mun fidda rai akan cewar mu ba mu da rabo na jin daɗi a rayuwa.
Kuma bayan mu ne mu ne ma tuntuɓan ƙasar.
In ba wani waje muka je Amma mu ne za mu gyara. Yanzu ba misali na baka ba.
Saboda mu ne matsalan ai.
Yanzu ba misali na baka ba. Ah, bari in baka misali. Lokacin na fara research akan zafafa 10 da zamu fara, na ce maka ina so in yi shi a demokradiyyance.
A demokradiyyance, yawa.
Ina cikin yin wannan binciken, akwai waƙa da DJ AB ya yi ta Barcelona, tunda ka san shi masoyin Barcelona ne.
Basa.
Ba, club din Barcelona.
Club, eh.
Ka san cewar waƙar DJ AB ta yi trending a Dominican Republic da Yeah, Dominican Republic, Guyana da one of those islands uku, a nan Caribbean ɗin nan guda uku, ta yi trending ɗin da ta kai ta shiga cikin top charts na musical ɗinsu, na music chart ɗinsu.
Kai, inda ma suke Spanish. Wayannan Caribbeans. Ta hau matakin sama. Shi kuma yana nan ma kila bai san me ake ba kenan.
To ina tabbatar maka irin waɗannan abubuwan, misali idan da misali, let's say na zo nan na fara waɗannan abubuwan, garin wannan binciken sai na gano, sai nema team ɗin DJ AB magana. Sai muka ce, okay, abinda za a yi shine, DJ AB, wannan waƙar taka ta yi ƙarfin da har wasu ƙasashe suna son Barcelona. An zo an saka waƙoƙinka sun shiga cikin wannan chart ɗin, kai baka ma sani ba. Amma a cikin rediyoyinmu na gida ta yi charting ne? Ai ba ta yi charting ba, ba ta yi ba, amma ga inda ta yi, ya za a yi? Zan iya cewa, DJ AB, ni zan tafi Barcelona, zan tafi Spain, ina da capacity da zan yi haka. Zan tafi Spain.
Nemo.
Zan je in nemi team ɗin, zan je a Barcelona, suna da TV station, suna da radio station.
Suna da
Da ɗan Spaniyancin da nake ji kaɗan, da Google Translation.
Ya za za a yi-
Zan ce musu ga wani mawaƙi muna da shi, mu za mu kawo shi kyauta, kar su biya, za mu kawo shi ya open mu Barcelona, wani irin martaba da kima zai jawo.
Ya zo ya
So wannan capacity ɗin, wannan structure, ita ce nake kullum nake magana akan cewar ba mu da ita.
ƙoƙarin dasawa.
Ba wai dan yi waƙa da Hausa ba, dan mawaƙan mu suna waƙa da Hausa ne yasa ba sa ɗaukaka, ba sa ka, a'a, structure ce babu. Structure ce babu. Waƙar Rema da Selena Gomez, Baby Calm Down.
Rema. Selena. Calm down.
Dalilin da ya sa waƙar ta yi wannan show, an yi hira da Don Jazzy, ya ce sun kashe kuɗin da suka kashe, sun kashe sama da dalolin dubunnan dalolin Amurka ta kai wannan matakin.
Thousands.
Suka sa shi je haka kawai aka gayyace shi ya buɗe ya je yi waƙar a World Cup, ya taro.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Haka kawai aka gayyace shi ya kaza.
Dole sai an making effort.
Haka kawai Obama ya sa shi a cikin playlist ɗin shi.
Sai an yi himma.
Akwai effort, akwai sai wani ya kama hannunka ya kai ka gurin.
So abin da kake ƙoƙarin yi kenan.
That is abin da muke buƙata kenan. Abin da muke so kenan.
Ya za ka yi da buge gwiwar mutanenmu a ƙasashenmu, musamman yankin arewacin Najeriya? Idan mutum ya taso zai yi abun, akwai support, akwai wane ne wanda ya kamata su sa hannu ba za su sa ba. Diya za ka yi da wannan kalubalen?
Wallahi na yi learning lesson ina. Lesson ɗin da na yi learning shine ba za ka iya kyautata wa kowa ba. Idan ina da mutum biyar da suke son abin da nake yi, za mu ci gaba da tafiya.
Kana da team. Shikenan. Na gane. Shikenan.
Ka san abin da ke damun Bahaushe shine bari in burge kowa ko kuma bari in
So mutum ya abin da zai iya kenan.
I don't care anymore.
Abu iyayi na zan yi iyayi na da kasan. Ɗaya daga cikin abin da nake gode ma Allah shine ka gani ni yanzu, alhamdulillah, Allah ya rufa min asiri. Ba zan zo in ce ina jin yunwa a bani abinci ba.
Ko ba
Ba zan zo in ce ban da ban kuɗin haya ba, ni kuɗin haya ba.
Ko ba na kuɗin
Duk na fi ƙarfin wannan. Alhamdulillah. Ai shine abin da zai saka matsala, mutane ce ba su taimake ka ba ko? To na fi, alhamdulillah, ina fata Ubangiji Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Amin.
Amma za mu ci gaba daga inda muka ɗora, kuma za ka gani mutane za su zo su faɗa. Ka san mu ai dama naka shine kana nan ce na misali Aliko Dangote, idan da ya daka ta 'yan arewa, Zai kai inda ya kai?
Bai kai inda ya kai ba. Ba.
BUA, kana tunanin inda ya daka ta 'yan arewa zai kai?
Ba zai kai inda ya
'Yan kasuwa fa kenan, masu providing abinci, abincin da muke ci da ayyukan da muke ci, amma har gobe.
Amma sai sun sha su da ƙalubale. Haka. Lokacin da za mu sa wannan hirar, na tabbatar kana Amurka. Menene babban darasin da za a ce ka koya da ka je Amurka cikin shekaru 10 da kake can? Saboda na san cewa muna BBC tare ka tafi. Bayan shekaru kaɗan na taho.
Ka biyo ni ba?
Bayan nan muka sake jonewa. Muka sake aiki tare a Muryar Amurka. Nan muka zo muka zauna muka yi shawara. Muna son mu koma gida, muna son mu yi kaza, muna son mu yi kaza.
Haka ne.
Na shigo na fara kaza. Kana tafi. In Allah ya yarda.
Insha Allah.
Akwai wayanda ma muka influencing da yawa, su ma duka suna tafi da su. Wasu ma sun riga ni zuwa, akwai wanda mutum ɗaya biyu ma da ya riga ni tahowa. Wani darasi babba ka koya zuwan ka Amurka?
Darasin da na koya a Amurka makaranta ce. Amurka makaranta ce. Na farko, kaga lokacin da na bar Najeriya. Na bar Najeriya, ina kyau zaton a wannan lokacin albashina ya kai dala Amurka, in bai kai dala 2,000 ba, ya kai dala 1,500.
Du sati 2 ko du Albashi.
Albashi na. Albashi na.
Oh, a Muryar Amurka.
A murya, a no, a BBC.
A wannan A BBC. Oh, da ka tafi daga nan. Oh, lokacin that is 2010 kenan.
Kafin bar nan. Lokacin na producer. 2010.
Lokacin muna Ama House ko?
Albashi na To.
Right, a cikin Central Area.
A Asokoro nake da zama.
Ƙwarai kuwa.
Ina da direba. Ba ni ma da driver's license. Ina da mai tuƙa ni, ina da direba.
Ƙwarai kuwa. An ba mu gida muna zama.
Amma na bar wannan ɗin.
Ka tafi.
Na tafi.
Lokacin ni ma gani kamar ka ɗan yi tuƙin tsaya gangara.
Yawwa. Na je na fara wankin banɗaki a club. Ba abin da ban ba. Na yi sharar club, na yi aikin ƙarfi, na yi aikin warehouse, na sauke kayan supermarket daga stocking da Din na yi aiki a restaurant, na yi hosting.
Stocking da sauransu. Inda ka iya gasa mana nama kenan.
Inda na koyi gasa nama kenan. Na koyi girki da kaina. Duk na yi waɗannan abubuwan. Wasu abubuwa ne da
Mun je wani wuri ma da akwai club a wurin, akwai wurin dafe-dafe.
Amarachi.
Amarachi a New York.
Amarachi. An rufe gurin. An rufe an rufe shi a Brooklyn, yes.
Eh, a New York, a Brooklyn, right?
To duk waɗannan abubuwan da na yi a wannan lokacin, kana tunanin ina Najeriya zan yi su?
Ba za mu yi ba.
Zan sanya ake ji ko ya ake yi?
Ba a yi. Ba za a yi ba.
To har gobe ina gode ma Allah. Na wahala, amma har gobe ina gode ma Allah da wannan experience ɗin da na samu, because ya canja min tunani.
Tunani. Ka samo abin da suke cewa ka san su can dignity in labor ɗin nan da suke da shi, mutum na kwasar kashi, yana kwashe bola, yana, amma zai ce maka ai aikin shi kaza ne.
A wannan lokacin A wannan lokacin kafin in ban nan, idan akwai abin nan kace wani Allah ya sauke, ai na fi ƙarfin kaza.
Hankalin shi ma kwance. Faɗa
Amma yanzu wallahi duk da matakin da nake akai, babu wata sana'a, Malam Kabara, duk kankantar ta, duk kaskancin ta, da ba zan iya ta ba.
Babu.
Akwai shekarar da aka daku aka daku, kin koyi mun duka yadda kyan yadda kyan. Na ce to ni Najeriya ma zan zo in buɗe gurin sai da Indomie.
Indomie duk abu a huta. Ka yi shi da class. irin na Kano.
Ai ka fi ƙarfin kaza. Na ce wallahi Na ce wallahi ban fi ƙarfi ba.
Irin na can.
Ni ban fi ƙarfi ba, sana'a duk lalacewa ta so shi.
Ya kashi daga ce ana kuma kila ka zo ka dinga ce dan san mun indomin nan ci.
Mai da Exactly. Rashin raina sana'a, darasin da na ɗauka a America kenan. That is na farko. Sannan na biyu, a sana'ar tawa ta sound da design da nake da shauransu, sound na film da shauransu, na yi aiki da mutanen da inda ina Nigeria ne ba zan samu wannan damar ba.
Damar ba.
Kuma ba zan sanya ake yi ba.
Yi ba. Na gane.
Na yi guerrilla type of shootings, irin waɗanda ake ba da neman izini ba izini ɗin nan A ɓaɓɓoye ɗin nan.
ba izini a ɓoɓɓoye.
Sannan Na yi na masu izinin.
Kar 'yan sanda ma su ga ana yi.
Akwai wani aiki Eh, wallahi Malam Kabara, akwai wani aiki akwai wani aiki da aka taɓa ɗauka na irin na gasken.
Wanda za a zo a tara titi guda. 'Yan sanda su ba da tsaro.
Wallahi kwana ɗaya na je, na yi rana ta farko, ana tashi aka bani dala 500 a wannan lokacin.
Ka ce Wanda ko a yanzu aka baka dala 500 a rana ɗaya, ai kuɗi ne babba.
Na dafa kaina, na ce wannan duk Na ce wannan duk nawa ne? Aka ce naka ne.
Washe gari na koma, aka kuma bani wata dala 500 ɗin, na ce, kai, ashe haka ake.
Ce, Eh. Ga sai.
Ka gani? Sannan na zo yanzu mun ɗan tattauna da kai a tsohuwar channel ɗinka ta YouTube akan aikin da aiki na 9 to 5.
Akan ayyukan da kai, ƙwarai ƙwarai.
9 to 5 ɗina da shauransu. Shi ma wannan ya taimaka min wajen sanin yanda zan yi managing business.
Sosai.
Saboda duk a rayuwata ni kamar zan kira na artist ne, art ne ni.
Art ne.
Tambaye ni maganar equipment, cameras da shauransu, setup da light, I'm good at that. Amma kasuwanci ban iya shi ba. Amma wannan ya koya min kasuwanci. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya ƙara min ƙarfin gwiwa da ya ce na ce, okay, lokaci ya da zan iya komowa gida in zo in kama business ina, sannan ɗauko waɗannan abubuwan da na koya a can, in zo in ɗora su a nan.
Ashe zan In kuma kawo
Wanda zai iya aiki da ni a haka yi aiki da ni, wanda ba zai iya ba ya tafi.
Ya tafi. Shikenan.
Ni na san zan iya. Idan dai har abokanan mu, ƴan uwanmu na kudu za su iya yi, me yasa mu ba za mu iya yi ba?
Mu ma
Kullum abin da nake gaya wa mutane kenan, mun fi su yawa fa.
Sosai.
Mun fi su yawa.
Sosai. Na ga ɗaya daga cikin abubuwan da yawanci in ana hira da kai mutane da suka san ka suke son su ji shine salon tara gashi da salon dread. Kullum sai na maka wannan tambayar, ni ma kullum muka da sai na yi wannan
Yanzu ba gashi ba ka sa ni a gaba ko taje kan ban ba?
Eh.
Eh?
To salon ka kenan dama, ko waƙa ce ko menene? Dan na ji dan da goye magana ne yasa ni ce bari in yi tambayar.
Wallahi ra'ayi ne kawai. Kawai ni na sha'awar tara su ma.
Kalubalen ba.
Eh, inda Allah ya taimake ni kuma Allah ya sa tuma tana taruwa.
Tana taruwa, eh. Wanda ba kwaikwaido bane.
Eh, tana taruwa. Ba kwai do ba ne ni. Inda Allah ya taimaka, Allah ya taimake ni dan ɓangaren fulatancin Na jin ɗin fulatancin nan na dan samu ina tarawa, eh.
Yana nan. Nazir, bari mu rufe da maganar fim, maganar wake-wake.
Na'am. Na'am.
Still dai akan maganar kasuwancin waƙa. Ya za a yi mawaƙanmu mu ga suna samun kuɗi, mu ga suna jin daɗi, mu ga cewa maganar nan na su je su yi wa wane da wancan waƙa ta zama kamar wani bambaɗanci, ya zama ba sai sun yi wannan ba, za su yi, akwai streaming services, za su shiga da waƙar su YouTube, za su ɗora ta a can, za su ɗora ta yanzu. Kamar akwai wani mawaƙi, na manta sunan shi, ɗan wuraren Tanzania nan ne ina jin yake, shi ma na gan shi da wajen followers ne, me sunan mutumin nan ne?
Diamond?
Diamond, Diamond, Diamond Platinum.
Diamond, Diamond. Diamond Platinum.
Na ga a YouTube ɗinsa kaɗai ta isa ta riƙe shi. YouTube ɗinsa kawai.
Eh, ai Hamshakin mai kuɗi ne ai.
Millions ne subscribers. Na gan shi da yassa da private jet da Ya za a yi mawaƙan mu su kai wannan lokacin, ko kuwa ba za su iya kaiwa ba ne?
Ya girma, so ya yi girman da baka tunani. Za a kai, Malam Kabara. A shekarar da ta wuce na gaya maka
'Yan siyasa ake cewa suna sangarta su, su ba su kuɗi, yanzu ba su damu da wannan ba.
ina yin bincike. Ina yin bincike akan abu saboda aikin da na gaya, kamar yadda na gaya maka, wannan abun na sa shi a gaba, shi zan yi tsakani da Allah, zan yi shi, shine niche din da zan bil haƙi da gaskiya.
Bilhaƙi.
Akwai mawaƙin Hausa da a bara ya shiga agreement da wani kamfani a Afirka ta Kudu. Mawaƙin Hausa ne. Ba zan faɗi sunansa ba saboda kan masa tonan silili. Kuɗin da ya karɓa, wallahi in aka gaya maka kuɗin da aka bashi, suka aiko masa da shi, sai kanka ya kulle.
Na san. Ni ma na haka na san.
Kuma su ma mawaƙan idan suka ji sai kansu ya kulle.
Kallon su kuma yake
Kallon su kawai yake, kuma wallahi kallon soko suke masa.
Eh, amma su ne zai suke kallon sokayen.
Wallahi. Wallahi kallon Kallon biri suke masa, shi kuma yana masa kallon ayaba.
Biri da kallon ayaba. Kallon ayaba.
Amma ka san me ya jawo masa? Ya sakar musu ragamar su tafi da harkokin waƙoƙin nashi akan intanet, da in duk inda kuɗi yake a karɓo mishi sako-sako za su bi su karɓo, suna da ƙarfin da za su karɓo mishi duk inda kuɗi yake.
Su bi shi.
In Amerika wani ya amfani da waƙarsa, sun sani, sai sun karɓo masa.
Sai an
Amma bari ka ji wani misali. Wani app ne, wata manhaja ce aka fi saurarar, aka fi amfani da ita a Najeriya wajen sauraron?
Kamar I think Audiomack ne.
Audiomack.
Shi kada ya ishe ka kuɗi.
Ah, Yawwa, ka ji ko?
Ko? Mhm.
Sanayya, za a san ka, za ka sami yabo, za ka samu mutane, amma ba za ka samu kuɗi ba.
Nawa za ka samu?
Idan ka ce wa mawaƙin Hausa kar ka sa waƙar ka akan audio
A ba ai ba za ya to wa zai ji ni? Ya gane ba, su gane ba. Ko ni da ba harka waƙa nake ba, na san cewa Audio Mac ba su baka kuɗi
To idan ka raba idan aka saurari waƙar ka, idan aka saurari waƙar ka sau 100 akan Audiomack, aka saurari waƙar ka sau 25 akan iTunes.
Nawa ne? Nawa ne? akan iTunes.
Kuɗin ya ninka wancan sau 100.
Apple iTunes. Yep.
To.
To idan ka gaya masa haka, Ba zai gane ba, ba zai ba, saboda shi lambar yake kallo.
ba zai gane ba. Nan ba yake kallo.
Lambar yake kallo.
Ai mutum miliyan 1 Streaming ɗin waƙata, amma kuma bai da dala 200.
miliyan kaza. Kuma albishirinka, idan da Bahaushe ne dan arewa, ai an yi. Akwai dan arewa dan abokinmu Dimeji, yayi app, ya kira mawaƙanmu ya ce ku zo ku saka waƙoƙinku a kai. Monetizing ɗinsu zai, wallahi suka ƙi bashi, amma suna ɗora akan Audiomack kyauta. Ka san mai Audiomack? Ni na san mai Audiomack. Har office ɗinsa na je. Na je New York, na same shi, mun zauna. Mr. Ponte na mun zauna, mun yi magana da shi. Mun yi magana da shi akan mawaƙan Hausa. Har yi min wata tambaya, ya ɗauko laptop ɗinsa ya buɗe, ya play ɗin karatun Qur'ani, ya ce, "What is this?" Bai san menene ba.
bai sani Ba.
Saboda mutane suna yin karatun Qur'ani suna sawa.
Sawa audio.
Akwai masu infiraji, akwai masu ice waƙoƙi ne waɗannan. Na ce masa, a'a, wannan Qur'ani ne, wannan wai wai wai. Shi yasa dole ga duk category ɗin su in aka saka kuma is music su a wurin su because they don't know what it is.
Music. Ba su sani ba.
In nan da, amma imagine inda namu ne na gida zaka ware.
Magana Yanzu amma kalubalen da ka tuna min kafin mu rufe. Wannan harkar Hausa music ɗinka da za ka yi na TV. Kalubalen da nake kallowa, ban sani ba ko ka kalli wannan. Baka tunanin mawaƙan za su fara tunanin cewa me za su samu in sun saka waƙoƙinsu a wurinka?
Na yanzu, gidajen talabijin na yanzu da suke sawa, me suke samu a gurin su?
Babu. To kai akwai wani tanaji da kai?
Exactly. Ni ko ni nake da tanaji ga mawaƙanmu na Hausa. Kaga ko irin workshops ɗin nan da ake magana, mawaƙi ya san me yake yi.
Me yake yi?
Like mawaƙanmu ba su san ma menene branding ba. Mawaƙi ne zaka ga ya fito. Ina bin su.
Nasu.
Idan yau mawaƙi ya fito, in Allah da na ji waƙa shi, zan ina zama in zauna in mata sauraron na nutsuwa. Na san okay, wannan mawaƙin yayi. Kuma ina aika musu da saƙo ta DM in ce wane kayi kaza. Na ji kaza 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 ɗinka a mafan. Ba na ma magana cewa wai ni masani ne, na san kaza na, a'a.
Eh, sai ce ni
Saƙo nake aika a matsayin fan in ce wane kayi kaza. Na ji daɗin kaza da kai.
Amma da
Amma a shawarce ina son kayi kaza, kayi kaza kaza da za ka yi kaza da kaza kaza. So akwai workshops like branding kanshi.
Shi kanshi as a brand.
Yanda za shi kai kanka as a brand.
Kai kanka
Ya za ka yi branding kanka? Me zai kamata ka yi? Idan an je waƙar an shiga studio, masters nawa ya kamata ka fita da shi? WAV kawai kake da buƙata da MP3? No. Akwai inda kake barin kuɗi da yawa. Akwai site da masu DJ ɗin nan a club sunan suke zuwa su ɗauko waƙa. Akwai abin da ke kira stems. Akwai abubuwa da dama da dama da dama da dama da mawaƙan ba su san shi ba.
Ba su san shi ba, ya.
Wani abin duk da kimiyya ta AI ta ci gaba, da zaka ɗau waƙar mawaƙin, zaka iya cire muryarsa ɗin ka yi amfani da kiɗan kawai, ko kuma ka cire kiɗan ka yi amfani da muryarsa kawai. Amma idan aka yi shi daban, aka yi shi yadda ya kamata a ƙa'ida, akwai bambanci. Sannan su kansu producers ɗin da muke da su yanzu suna buƙatar horaswa.
Horarwa, eh. Right, haka ne.
Muryar Kabara, wani irin mic ya kamata in amfani in buɗe cikin jakata, wani irin mic ya kamata in amfani da shi in amfani da shi wajen ɗaukar muryarsa?
Ta hau muryata.
Wannan kiɗan wani irin kiɗa ne, da wannan gangar da wannan gangar suna iya haɗuwa ma tukunna?
Haɗuwa ko ba su haɗu.
Ilimin yana da yawa.
So za ku shiga kaman irin kaman yarjejeniya ta samun royalty da sauransu?
Duk waɗannan za mu yi rijista. Za mu yi rijista da COSON a Nigeria. Idan ka zo ka ce kana buƙatar ai sai mun biya ka, ce amma za mu biya ka kuɗi ba, ai ka je akwai ƙungiya a gwamnatance, a ƙa'idance ga inda ake yi.
Ake yi.
Again, that's a problem. Akasarin su mawaƙan mu na nan gida yanzu, in ka cire su, in ka ɗauke su, ka ce a cikin su mutum nawa ne suke karɓar publishing rights da royalties ɗinsu da gida, adadin yanda ake sa waƙoƙinsu a gidajen rediyo, idan da ana biyan su haƙƙunan su, wallahi ba za su yi wannan waƙoƙin bikin ba. Ba za su yi waƙoƙin bikin ba, ba za su yi waƙoƙin, I'm not against waƙoƙin biki, amma waƙoƙin siyasa nan da suke yi na wulaƙance, ka je ka ƙarya, ka faɗi ƙarya da gaskiya akan mutumin da zai cuce ka da iyalinka da familinka da generation ɗinka ma an yi wa for that ɗan abin da zai baka.
Nawa ne? Dan siyasa. zuri'a Ba daraja.
Ba daraja. Ba za ka yi ba. Zai ishe ka.
So yanzu a ƙarshe, wani saƙo kike da shi ga su mawaƙa da ma duk wasu masu harkar nishaɗi, entertainment, a arewa musamman?
To saƙon da Saƙon da nake da shi shine
Wace ƙofa za su iya buɗe kansu da mabuɗi?
Saƙon da nake da shi shine akwai abin da Malam mai ta'alimi ya faɗa.
Na fi tuna fa kai malamin Islamiyya ne da.
Iza kunta fi amrin fa kun fihi, ko ina jin haka Larabcin yake, a gafarce ni malamai, ni ba malami ba, ba ɗalibi.
Ka kasance gaba ɗaya. Wallahi Wallahi ya koyar Islamiyya muna samari.
Ɗalibin ilimi ne. Ya ce idan kasance kanka a cikin al'amari, ka A cikinsa.
Ka nutsa. Ka nitse, ka shiga har kai.
Kar ka kamo ka ce zan yi kiɗa, zan zama sound engineer, zan yi waƙa, waƙar ma kuma zan yi waƙar biki, zan yi waƙar suna, zan yi waƙar siyasa, zan yi waƙar hip hop, zan yi waƙar fim.
Ka samu makwara inda za ka kware.
Ka ƙware a fanni guda ɗaya, ka tsaya ka yi shi, ka zama gwani akan abu guda ɗaya. Za ka iya ƙarawa da ɗaya, biyu, uku. Na saka huluna da yawa, amma idan ka tambaye ni har gobe ka ce waye ni, zan ce maka ni sound engineer ne.
Kamar ni ba abin da nake so irin zauna haka gaban kamera ina tambayar mutane.
Dan presenter ne kai.
For life.
So that's the thing, like duk abubuwan da na iya din na sani da abubuwan da na ilimin da na tara kan ka tambaye ni ka ce meye ni, in na rufe ido zan ce maka I'm a sound engineer.
At least kamar shikenan.
Sound engineering is my field.
Na san abu da yawa akan digital media yanzu yawa, amma na fi cewa ni dan jarida ne.
Na san abubuwa da yawa, Har gobe ka ajiye mun studio, zan shiga in zauna, zan saka headphone, zan iya composing music and producing, zan iya recording sound, zan
In kuka je ma bidiyo na akwai bidiyon da na je na ɗauke ka, mun je Guitar Center, right?
Eh.
Kana dan bugawa.
Yawa. Eh, na dan iya kada yan instruments here and there da sauransu. That's it. To abin da nake ba su shawara kenan, kar ka ce sannan kuma ka don't give up. Again, abu na ƙarshe shine a nemi sana'a. Idan ka zo ka fara irin wannan harkar, musamman mu harkar entertainment a arewa, ka nemi wata sana'ar ka haɗa da ita.
Ka hada da ita.
Eh, a nemi wani abin a haɗa da ita. Idan waƙa kake son kai, misali, in misali a Kano, mu kaga matasan Kano suna da jajircewa wajen nema.
Sosai.
Zai wahala ka ga matashi a Kano bai da sana'a. Idan dan adaidaita sahu kake da shi, ka fita kai adaidaita sahunka, ka ba kanka wasu awanni, ka ce a kullum za ka fita kai aikinka na awa 8 ko awa 9 ko awa 10.
Ci gaba.
Bayan sallar isha za ka je ka ɗan, maimakon ka je ka kalli bal ɗin da ba ta amfani ka da komai ba, ko ka je ka zauna teburin mai shayi a hira da ba ta amfani ka da komai ba, sai ka tafi studio ɗin ko kuma ka nemi wuri a ɗakin ka, ka sa headphone, ka yi rubutun ka.
Ka dawo. Mai ta gulma.
Ko kai bincike.
Ko rana ta take ka shiga da yamma ka ɗan yi da daddare ka fita a can.
Ka ɗan yi da Yawwa. I zamana shi kana yin shi ne as a hobby, as side hustle ɗinka, eh.
Side hustle ɗinka kenan na gefe. Kafin ya nuna.
Kafin kiɗa ya nuna mun, ai malamin makaranta ne ni.
Shi yasa na ce musu ai.
Malamin makaranta ne ni. Amma da aka kai wani mataki da zan shiga studio a rana ɗaya, zan samu ninkin albashi na sau 10.
An wuce wurin. So ka san cewa ka kai level, ka kai wurin.
Lokaci yayi. Lokaci yayi. Aka kai matakin da ana jira na. Ana jira na, jiran ka ake, ana jiran ka. Zan zo studio ana layi, ana jira na. In ce okay, to yanzu malantar makaranta bari in ajiye ta, wani ya wani ya ɗauka ya je wani ya yi, amma ni yanzu music zan yi.
Irin wannan gaba ɗaya shi ma
Ina tabbatar maka mahaifana ba su taɓa tunanin zan ci abinci a harkar nan ba. Amma harkar ita ta kai ni da inda na je.
Of course.
Duk abin da na zama ita ce.
Ita ce. Da ita
So ba abin da zan ce wasu Allah sai godiya. So saboda haka a nemi sana'a a kara.
Yi magana da masoyanka akan shirin Mabuɗi.
To shirin Mabuɗi ai shiri ne da ai kai ne ai Mabuɗi, ko zan yi comparing ɗin show ɗinka ne da wannan show ɗin da Diary of a CEO ne.
Masha Allah. Na Steven Bartlett.
Na Steven Butler, yawwa. Yawwa. Saboda irin abin da kake tattaunawa. Kana kawo ɓangarori da dama iri-iri daban-daban, baka zaɓa abu ɗaya ba, abubuwa kake kawowa iri daban-daban, kowane aspect na rayuwa.
Muna son mu yi magana
So idan mutum ya saurara, idan yana da yanzu wannan episode ɗin da muka yi.
Mun yi akan mata, menopause na mata da waye waye duka.
Yawwa, Yanzu wannan episode ɗin da muka aika ga duk wani matashin da yake da sha'awar shiga harkar music, Zai saurara ya ji ya ce to ashe gayan nan haka ne, problem ya biyo ni social media ya ce na ji kayi kaza ko ka ce kaza, ya zan yi kaza, me zan yi kaza da sauransu.
Ya kamata ya saurara. bari mu ga wane ne Ziriums.
It's a lot. Kamar yadda ina, kamar da ni haka muna kallon Diary of a CEO kuma muna karuwa lokacin har mu ce za mu mu ce kai ka Yeah.
Ya, duka. Of course. Ka ga abin da ya da wancan ya kowa ne.
So this is how I see Madubi gaskiya.
Ƙwarai kuwa, masha Allah.
And na zan yi encouraging mutane su dinga saurara, su dinga kallo. Waɗannan podcast da ake yanzu shine future ɗin.
Shine gaba.
Shine gobe. Abin da za a yi shine abin da nake magana cewa duk mai kuɗi da yake son ya sa a rediyo ɗin nan ko wani abu, ai haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, zaka zuba kuɗin, zaka zuba, zaka shuka dusa ne.
Eh, gara shuka dai.
Yawwa, a shuka irin abin da za a yi a yawwa da nan gaba abubuwan duk nan kan abubuwan abin da za a inda za a koma kenan 100%.
Da zai fito.
To wannan ka ganin makullin rayuwa ne.
Makulli.
Ya, makulli ne na rayuwa.
Ah, Malam Nazir, Na gode sosai, Ziriums, da samun damar shiga shirin Mabuɗi, kuma in Allah so ya yarda, da lokacin da muka sake cin karo da kai za mu sake kiran ka, kila sannan wasu abubuwan sun sake canzawa, sai mu sake tattaunawa.
Insha Allah. Na gode for
Allah kuma ya mai da kai Amurka lafiya.
Amin, amin.
Sai na shigo.
Sai ka shigo. In ka shigo ɗin kenan.
Eh, insha Allah zan zo, sai ko zumunci na zuwa.
Eh, sai dai ka bari sai an gama sanyi.
Eh, gaskiya, dan sanyin nan yanzu sai a hankali.
Ana can ana minus.
Ban shirya, yo Allah, da ban san sa wannan kayan ba.
Ana ta zuga ƙanƙara.
Hayya, to Allah ya fushe mu lafiya, ko fushe ku lafiya.
Amin, amin. Amin, amin.
To masu kallon mu da sauraron shirin Mabuɗi, muna godiya da kallo da jibrin sauraro. Kar a manta a je a subscribe, a tura yan uwa da abokan arziki a dukkanin shafukan mu na sada zumunta. Sannan kuma kamar yadda nake faɗa, akwai kawayen talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV da Muhasa TV da kuma Tozali TV. Duka za ku iya zuwa a na'urar tauraron ɗan adam suke, za ku iya samun mu a wannan ɓangare. Saboda haka sai mun haɗa wani makon. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Assalamu.